Gindi ƙofar duniya kashi na biyu, labari mai daɗi, mai daɗaɗawa, mai sanya farin ciki. Za mu ci gaba ne daga can inda suka shiga ɗakin. Rash ta ce, "Shi yasa kike tsoron maza? Ai saboda kin san gajiyar da ke za su yi da bora." Zina ta ce, "Allah sarki ƙawata, ba haka ba ne, ba na sha'awar su ne dai kawai." Rash ta ce, "Aiko maza abin sha'awa ne." Zina ta ce, "Ni kin ce za ki mun bayani kuma na ji kin yi shiru." Rash ta gyara zama ta ce, "Kin shirya fitar da mani?" Zina ta ce, "Ban gane ba, daga bayani kawai sai fitar da mani, ci na za ki yi kome?" Rash ta ce, "A'a, ni dai yanzu haka nan da kika gani yar rigar nan ce a jikina, ko ɗan kamfai babu, in ma zan jiƙe to iya rigar zai ɓata." Zai tana tsaye tana yin mamakin wannan wace irin magana ce, daga bayani sai mani ya fito. Ta ce, "Eh, na shirya, in ya fito ma aike ce za ki tsotse ni." Rash ta ce, "Shikenan, ranar ai na ji haushinki sosai, shine kika zo kika koya min iskanci, bayan kin gama amfaninki da ni kika tafi kika bar ni sha'awa ta ta damuna ko?" Zina ta ce, "In ba wannan nake son ji ba zai sa na jiƙe wandona nake son ji." Rash ta ce, "Halayina da ke gaggawa ƙawata, ba ina kai ki ba ne. Ranar bayan kin kwantar da ni kin kama min nonuwa na, kin kama kin sha, kika yi ta wasa da su ɗin nan. Bayan kin gama ƙwaƙule min duri kin tsotse min kika tafi, sai bayan kin tafi ne na ji wata muguwar sha'awa ta kunno ni." Zina ta ci gaba, "Kuma ya kika yi?" Rash ta ce, "Haba da cewa ai tunda nake ban taɓa jin sha'awa irin ta wannan lokacin ba. Haba, na ji nonuwa na sai ƙaiƙayi suke min, gashi sun wani kumbura, gindina a jike, sai wani irin ruwa yake fitarwa, wani mai ɗan kauri mai yauƙi. Haka dai ni dai a kwance nake a ɗaki sai nishi nake yi, ba abin da nake so na ji a gindina da ya wuce in ji bora tana ratsa min ramin gindina. Na kalla gindina na ga sai wani tsukewa yake yi ƙara yi. Haka dai na yi ta nishi kamar na yi kuka. Na sa hannuna akan gindin nawa na fara shafawa. A hankali can na ji jikina ya gama mutuwa. Na ɗauki yatsa na guda ɗaya na ɗan soka a ƙofar gindin nawa, na ji wani zafi, da sauri na zare, idanuwa na suka cicciko kamar na yi kuka. Aikin sha'awa. Na yi ta maza na ƙara mai da yatsan nawa a cikin gindina. Haba, zafi dai na ƙara ji, amma saboda halin da nake ciki na daure na ci gaba da tura shi zuwa cikin gindina. A hankali ya ci gaba da shiga har sai da ya shige gaba ɗaya. Bayan ya gama shigewa ne na fara cirewa ina mayarwa da kaina. A lokacin na ɗan fara jin dama-dama, ni kaɗai a ɗaki ina ta nishi. Bayan wasu 'yan lokuta ne ban zata ba ban tsammani ba na nufa kawai na ji hannu a ƙirjina an kama min nonuwa na ana matsawa tare da bin sassan jikina ana shafa ni ta ko'ina. Ban iya gane waye ba, sai dai kawai ni dai ina jin daɗin abin da yake min. Hannuwansa na kakkarwa, haka nake ji yana matsa min nonuwa na. Da na yi ƙoƙarin riƙe hannunsa sai na yi tunanin ai dama ba abin da nake buƙata a wannan lokaci sama da in ji bora tana ratsa min ramin gindina. Kawai na manta da shi, ya ci gaba da shashafe ni. Can na ji hannunsa a kan gindina, nan fa na ji jikina ya ɗauki ƙyarma, ina wani irin kakkarwa, aikin daɗi da kuma rashin sabo. A hankali ya yi ta yawo da hannuwansa a kan gindina yana lailayawa yana shafawa har sai da wani sabon ruwa ya sake fitowa. Ya sa bakinsa a kan gindina ya fara lasa ƙofar gindina yana siɗa ruwan gindina. A lokacin daɗi har cikin ƙwaƙwalwata, saura kaɗan na zabga uban ihu. Na ji gaba ɗaya idanuwa na sun rufe, jikina ya nauyi, ba abin da nake so a lokacin sama da na ji bora a cikin gindina. Ya ci gaba da tsotsar gindina, nan fa na matsa kansa a cikin cinyoyina ina wani irin nishi. Ban san lokacin da na ji bakina ya fara furta, "Oh baby, ka ci ni, ka ci ni da bora, wallahi bora nake so. Zan mutu ka sa min bora." Sai na ji ya cire kansa a tsakanin cinyoyina, ya fara cire kayansa a gefe, gajeren wandonsa gaba ɗaya ya jiƙe da ruwan bora. Haka ya cire kayansa, na ga borar nan ta sa wata ƙatuwar da ita ta miƙe kamar sanda. Ya ɗauko ta ya kawo ta daidai wajen ramin dore na ya fara goga ta.
A daidai wajen ƙofar durin nawa wani daɗi ya lulluɓe ni kamar na sume, kuma na ƙosa na ji ya sa min bora a gindina. Ya tsaya yana wasa da ita. Ban san lokacin da na kama borar na tura cikin gindina ba, da ƙyar ta shige. Zina ta ce, "Ni kin ce za ki min bayani kuma na ji kin shiru." Rash ta ce, "Gyara zama." Ta ce, "In kin shirya ki fara, domin akwai sauran bayani a cikin labarin nan, don yanzu aka fara. Kawai ki biyo ni ki ji yanda lamarin ya kasance."